بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
A yau muna 3 ga watan Jumada Athani, shekara ta 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 24 ga watan 11 na shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi mai albarka na Umar bin Al-Khattab, wadda yake a garin Gonka a ƙaramar hukumar Jahun a wannan jiha ta Jigawa mai albarka, inda muke gabatar da karatun littafin Ahkamul Jana'iz na Sheikhul Islam Nasiruddin Al-Albani. Littafi ne dai da ke koyar da mu yadda za mu mu'amalanci mara lafiya ya zuwa mutuwarsa har zuwa binne shi da sauran abubuwa da ake yi ga mamaci. To yau za mu tashi a kan babi na huɗu, shine ma ya juzu lil hadirina wa ghairihim, abin da ya halatta ga waɗanda suka zo gurin mamaci da kuma waɗanda ma ba su zo ba, wasunsu kai, wasunsu kenan, ‘yan uwansa ko waɗanda ba ‘yan uwansa ba, to abin da ya halatta a gunsu. Malam ya ce wa yajuzu lahum kashfu wajhil mayyiti wa taqbiluhu. Ya halatta ga dukkan wanda ya zo kan gawar mamaci, to ya halatta ka ɗan buɗe fuskarsa. Idan ka buɗe fuskarsa sai ka sumbace shi, ka ɗan kai masa kiss kenan. Kuma ana sumbatar tsakankanin idaniya, tsakankanin idansa da karan hancinsa ko goshinsa, nan za ka sumbata. Wannan bayan an haɗa mamaci an yi komai irin bankwana nan da ake yi, ko kuma bayan an wanke an yi komai, ko kuma bayan dai ya ma mutu kafin a fara komai, ko bayan an yi, in ka zo bankwana to halas ne, ya halatta ka ɗan yaye fuskarsa ka sumbace shi, kai masa kiss kenan shi mamacin. Wal buka'u alaihi thalathata ayyamin, da kuma yin kuka a gare shi har tsawon kwana 3. Ba irin kukanmu ba amma da ake yi, ba girkewa a ta zabga kuka har kwana 3 nan ba. Abin da ake nufi da albuka'u a nan shine jimami. Shi ma halal ne, ya halatta ka yi jimaman mamaci har tsawon kwana 3, amma ake so a ga damuwa a ranka ta lalle an ma mutuwa. Daga bayan kwana 3 nan kuma shikenan sai ka saki ranka kuma ka zama kamar kowa. Illa iyaka macen da mijinta ya rasu ita ce kadai ba za ta yi haka ba, sai ta yi wata 4 nan da kwana 10 kafin ta ci gaba da harkoki. Amma ko babanta ne ya rasu, to ana so a ga tsananin damuwa a fuskar ta kwana 3 kawai, shikenan an koma gidan jiya. Wa fi zalika ahadithun, ya ce to dangane da wannan abu da aka faɗa akwai hadisai da yawa ma kuma. Sai malam ya ce al-awwal, na farko, an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma qala, hadisin Jabir dan Abdullahi Allah ya kara musu yadda ya ce, lamma qutila abi, lokacin da aka kashe mahaifin Jabir din, ji Jabir din kenan, ya ce lokacin da aka kashe mahaifina, ja'altu akshafu thawba an wajhihi Abaki, sai na zo na yaye tufafin da yake fuskarsa ina kuka. Wani hauni, su kuma mutane suna hana ni. Wannabi sallallahu alaihi wasallama la yanhani, ya ce amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ni ba. Fa umira bihi annabi sallallahu alaihi wasallam farufi'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarnin tashi bayan na buɗe fuskarsa na yi abin da na yi. Ya ce faja'alat ammati Fatimatu tabaki, sai ga ammata, gwaggwansa kenan, ‘yar uwar mahaifinsa, Fatimatu, ita ma sai ga tana kuka. Faƙalan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabakina aula tabakin, ko dai ki kuka ko kar ma ki kuka, ko ku kuka ku yan wansa ko kar ku kuka, ma zalatil mala'ikatu tudhilluhu bi ajnihatiha hatta rafa'atumuhu. Ce mala'iku ba za su gushe ba suna ta masa inuwa da fuka-fukansu har sai an ɗauke shi daga nan an je an kai kabarinsa. Ma'ana kenan ana shaidar cewa lalle lalle ya kyakkyawan ƙarshe kenan. Eh, gashi suna masa kuka, amma Annabi yana musu albihir cewa to fa mala'iku ma sun masa inuwa da fuka-fukansu, ko ku kuka ko kar ku kuka, to wannan abin da ya gashi nan har sai an ɗauke. Akhrajahu Shaykhani wan Nasa'i wal Baihaqi wa Ahmad wa ziyadatu li Muslim wan Nasa'i. الثاني حديث نبي dangane da wannan babi, anna Aisha radiyallahu anha qalat, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce aqbala Abu Bakarin radiyallahu anhu ala farsihi min maskanihi bisinhi. Yace Sayyidina Bakar Allah ya kara masa yarda ya fuskanto yana kan dokinsa, ya fuskanto ya taho da kan dokinsa daga inda yake, ya dawo daga wani gu wadda ake ce masa as-Sinhi. Ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu kenan, hatta nazala, har sai da ya sauka daga kan dokin nan nasa, fa dakhala ala al-masjidi, ya shiga masallaci, wa Umarun yukallimun nasa. Ni kuma ga Sayyidina Umar yana cewa duk wanda ya ce Annabi ya mutu ya fille markai, yana ta sambatu ta inda ke higa ba ta ne ke fita ba. Falam yukallimun nasa, hikwa Sayyidina Abubakar bai yi wa kowa magana ba, hatta da khala ala Aisha, har sai da shiga ɗakin na Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda. Yana shiga fatayammaman nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ya nufaci gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nufata shine tayammama, kaman tayammama kenan. Ita ma tayammama aka ce ai fatayammamu sa'idan tayyiba, sai ku nufaci guri mai tsarki. To hi ma fatayammaman nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya fuskanci inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwanci. Wa huwa musjiyun buburdati hibara, an lulluɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam da bargo dan hibara, kaman a nan a ce bargo dan Libya kenan. To hima an lulluɓe da mayafi dan hibara. Fa kashafa an wajhihi, Sayyidina Abubakar ya buɗe fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam, thumma akabba alaihi faqabbalahu, sai ya kusance shi ya yi masa kiss, ya kusance shi ya yi masa kiss baina ainihi, a tsakankanin idaniyarsa.
A nan ya sumbace shi, ya sumbace shi tsakankanin idaniyarsa, a goshinsa kenan ko. Thumma baka, sai kuka kuma. Faƙala sai na Bakar ya ce, bi abi anta wa ummi ya nabi Allah, fansata mahaifiyata da mahaifina duk su zamto na ba da su ni in same ka. La yajma'u Allahu alayka mautataini, Allah ba zai taɓa haɗa maka mutuwa guda biyu, mutuwa ɗaya ce. Yace ammal mautatu allati alayka faqad mittaha, wannan mutuwar da take kanka lalle ita ce mutuwar da ake ba da labari. Wa fi riwayatin, a wata riwayar ya ce laqad mitta mautatan lati la tamutu ba'daha, hakika kayi mutuwar da ita ce dai wacce babu wata mutuwa kuma bayan wannan ƙwaya ɗaya dai da aka ce kullu nafsin za'iqatul maut, ita ce da yayi. To ya sumbace. To a wani hadisin kuma da ya sumbace shi sai ya ce ɗibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ƙamshinka yadda kake da ƙamshi a raye, to da ka mutum ma ga ka da ƙamshinka. Asalis, hadisi na uku a wannan babi na abin da ya halasta a yi wa mamaci bayan ya mutu, shine hadisin na Aisha dai aidan. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama dakhala ala Uthman bin Maz'un wa huwa mayyitun. Yace haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gurin Uthman bin Maz'un lokacin da ya rasu. Shi Uthman bin Maz'un suna daga cikin ashabu tabattul, kuma na hannun dama ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna shiga gidan Annabi su tambayi matansa dangane da yaya Annabi yake ibadarsa. Dan da shi da irin su Sayyidina Ali sun taɓa haɗa tawaga su 10, suka je suka tambayi matan Annabi yaya Annabi yake gabatar da ibada. Matan Annabi suka gaya musu cewa to fa Annabi fa wani lokacin idan ya ga dama fa yana yin wuturi da Ƙur'ani. In ya kabbara shafa'i da wuturin nan sai ya sauke Ƙur'ani tun daga Bakara har Nasi. To su da suka ja kai suka ji to ai mu ibadar mu ta yi kaɗan kenan. To daga cikinsu akwai wanda ya ce to shi ma daga yau ba zai ƙara cin abinci da rana ba, kawai kullum azumi zai ta yi. Akwai wanda ya ce shi ba zai ƙara cin nama ba don ma ya ji daɗi. Akwai wanda ya ce ba zai ƙara kwanciya da niyyar bacci ba, sai dai ɗan yi rim haka. To shi wannan Uthman bin Maz'un din yana daga cikin waɗanda ya ce shi kansa dandaka zai kansa ma, shi dandake kansa zai ba shi ba aure. Sai shi dandake kansa zai yi saboda kar ma ya kula ma wata mace ta kaɗe masa hankali daga ibada. To a ƙarshe dai Annabi ya fito ji suna wannan tattaunawar, yake ce musu to ni da kuke gani na ina azumi kuma ina cin abinci, ina sallah kuma ina tahi da daddare ne sallah, kuma ina yin bacci, ina aurar mata, ina cin nama, duk wani abu da ake yi ni ma ina yi. Ya ce to famar ragiba an sunnati fa laysa minni, duk wanda ya kyamace sunna ta ba tare da ni.
Na'am.
To shikenan daga nan Usman bin Maz'un bai yi kansa dandakar ba, amma sai ya kaurace kuma iyalin nasa, yayi ta ibada. A ƙarshe dai da ta kawo ƙararsa gurin Nana Aisha, ita kuma Nana Aisha ta shigar da koken ta gurin Annabi. Annabi ya masa faɗa ya ce to ka raba tsakankanin gidanka gida biyu, rabi ga ibadarka, rabi ga iyalinka, kowa ka bai haƙƙinsa, domin inna alaika haqqun wa inna iyalaka haqqun, kana da haƙƙi akanka, iyalinka ma suna da haƙƙi akanka. Tukuna aka samu daidaito. To hi Uthman bin Maz'un din shine Allah ya masa rasuwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo fa kashafa an wajhihi, Annabi ya buɗe fuskarsa, thumma akabba alaihi fa qabbalahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusance shi, ya sumbace, ya masa kiss a daidai goshinsa kenan. Wa baka, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuka.
Hatta ra'aytu ad-damu' tasilu ala wajnatayhi, har sai da muka ga hawaye yana kwarara a kumatunsa guda biyu, wajnatayhi kenan, kumatukansa kowanne ɗaya. Aka ga Annabi sallallahu alaihi yana kuka. To za mu zo inda aka yi masa tambaya aka ce, ya Rasulullah, kai ma har da kai a kukan bayan ka hana mu? Ya ce, ai ba komai ne ba, innaha rahama, rahama ce wannan, ba kuka ne na kwallawa ba, hawaye ne ai. Wannan halastaccen kuka kenan. Arabi, hadisi na huɗu dangane da wannan babi shine hadisin Anas radiyallahu anhu qala, ya ce dakaltu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya wace dakalna, mun shiga, ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala Abi Saifin wa kana dhi'ran li Ibrahim alaihi salam. Yace mun shiga wajen Abi Saifin, shi kuma Abi Saifin ɗin nan ya kasance zi'iru ne li Ibrahim. Menene zi'ir? Shine mijin wacce ta shayar da shi. Su Laraba suna kaiwa yaye ko? To mijin wacce ta shayar da Ibrahim ɗan gidan Annabi, to shi ne zi'iran kenan, uba kenan, uba na shayarwa, ma'ana mijin wacce ta shayar da shi shine zi'iruka. Inda
Wadda a ce mata ta ce ta shayar da man Ibrahim kai mai gida wurina.
To kai zi'irinsa ne, wa kunta zi'iran lahu.
To ai yadda za a gane.
Fa akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ibrahima, shi ka san Annabi Ibrahim, hi Ibrahim dan Annabi sallallahu alaihi wasallam din a can ya rasu.
Na.
Fa akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ibrahima fa qabbalahu wa shammahu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Ibrahim ɗansa, Ibrahimul Mu'azzam kenan, ya sumbace shi kuma ya sansane shi. Fa qabbalahu wa shammahu, ya sumbace sannan ya sansane shi. Thumma dakhalna alaihi ba'da zalika, sannan dai bayan hakan dai muka sake shiga zuwa gare shi din, wa Ibrahimu ya judu bi nafsihi, a lokacin Ibrahim yana fama da kansa, yana fama da kansa, ma'ana fitar rai kenan. Faja'alat aina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tadrifani, sai ga idaniyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta balle da hawaye. Faqala lahu Abdurrahman bin Auf, sai Abdurrahman dan Auf ya ce da shi, wa anta ya Rasulullah, ya Rasulullah, wai hadda kai ma a kukan? Faqala ya ibn Auf, innaha rahma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai Ibn Auf, wannan ai tausayi kenan. Yayi ne kuka da uba zai wa ɗansa in yana gargarar mutuwa ko lokacin da ya mutu, to tausayi ne. Duk lokacin da zaka yi wa mamaci kuka, kai masa kuka don tausayawa, saboda ai tafiya ce aka yi ta ba a san inda za a je ba. To shi ne ake so a tausaya, a yi kuka. Ya ce rahama, ai tausayi ne. Thumma atba'aha bi ukhra, sannan kuma sai ya bi wannan kukan ko ya bi wannan gawar da magana ta gaba. Faƙala, sai ce, inna la'aina tadma'u, lalle idaniya ta zubar da ruwa, wal qalbu yahzunu, zuciya ta yi baki sosai, ta yi bakin ciki. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana, amma duk da haka babu abin da za mu faɗa sai abin da Ubangijin mu ya yarda da shi. Saboda haka idan an yi ma mutuwa, abin da Allah ya yarda da shi haka zaka ke faɗa. Kada kake kwaso abin tarkacen da Allah bai yarda da shi ba, kake ta jawo jafa'i, su kuma mala'iku suna amin ba. Wa inna bi firaqika ya Ibrahim lamahzununa, lalle da rabuwarka ya kai Ibrahim muna masu bakin ciki.
Muna masu bakin ciki, mun ji ɗaci na rabuwa da kai. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wal Baihaqi. Yace to wannan shine abin da ya yake halal ne kai wa mamaci irin wannan kukan, irin wanda annabi yayi, ba kuka na kwallawa da ihu da birgima da tsaga tufafi da faɗar maganganu na maguzanci ba. Wannan duk maguzanci ne. Alkhamis, hadisi na biyar a wannan babun dai. An Abdullahi bin Ja'far radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam amhala ala Ja'farin thalathan an ya'tihim. Yace haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam amhala, ya jirkintawa, shine jinkirtawa. Amhala ala Ja'farin, ya jirkintawa iyalan Ja'far bin Abi Talib. Lokacin da Ja'far din ya rasu, ya jinkirta musu kwana 3 an yi atihim, sannan kuma ya zo musu. Shine famahilul kafirina amhilhum ruwaida kenan. Sai ma ya dan jirkinta musu kwana 3 sannan ya zo. Bayan an je an binne Ja'far bin Abi Talib, annabi bai sake komawa gidan Ja'far ba sai bayan kwana 3. Yana can gida yana jimamin rasuwar dan uwansa ne. Bayan kwana 3, thumma atahum faqala, sai ya zo ya ce da iyalan Ja'far, la tabaku ala akhi ba'da al-yawm. Ce to daga yau kar kowa ya kare wa dan uwana kuka, ko hawaye kar ka sake zubarwa. Zaman makoki ya kare kuma, kar a sake kuka. Akwai hadisin da ya tabbata annabi cewa ya isna ta'ama li ali Ja'far. Lalle yau ali Ja'far al-mautu tashghiluhum, mutuwa ta shagaltar da su, saboda aka dafo abinci a kawo gidan. Kamar yadda ake yi da yanzu ma ana ɗan yi dai kaɗan kaɗan. Ko an daina?
Ana yi mana.
Ana ɗan yi. A da fa idan aka yi mutuwa, su wannan gidan da aka yi mutuwa sun sauke tukunya sai bayan kwana 7 an hutar da su. Sun sauke tukunya kenan. To wannan kaji umarni ne tun zamanin annabi. Annabi ya ce isna ta'ama li ali Ja'far fa innal mauta tashghiluhum. A dafa abinci a kai gidan ali Ja'far saboda mutuwa yau suna cikin shagali na mutuwa, mutuwa ta shagaltar da su, ta kawar musu da hankali. To ka'ida so ake in aka yi mutuwa ake tausayawa, ai ta dafa abinci ana kaiwa nan gidan, kar a bari gidan makoki su dora abinci. Da dai haka ake yi lokacin ana darajanta gidan makokin, sannan yara suna tsoron mutuwa, suna tsoron gawa. Amma yanzu yaro daga an yi mutuwa a guje ke leƙa ya ga yaya zai gani. In an je ma kabarin shine mai hawa kan wannan ƙasar yana leƙawa yadda ya ga yadda za a saka. Yanzu wani yaron in ka tambaye shi yau ka taɓa ganin gawa, ya bai san ranar ba, ya manta, ba shi da wayo ya taɓa ganin gawa. Amma ni ɗin nan nake magana nan ina iya tuna matar da na taɓa ganin gawarta an sa a rami da wayo na aka fara bari na je makabarta. Saboda da a gurin da aka yi sallar gawa ma gan ku sai an zane ku. In ana so a yi ma horo ka yi laifi, sai a bari sai an yi mutuwa sai a aike ka kaiwa abinci, to an gama ma horo kenan nan. Amma yanzu ba a wannan abu. Sai dai yanzu a tare gaba ɗaya a cinye musu abinci. Wasu ma sai sun ciyo bahi. Ina tunanin na sha faɗa, akwai wanda aka yi masa rasuwa shekarun baya, irin ana jar hatsi yin wannan, he da ya ciyo bahi na rabin buhu na gero, kuma yaro ne ƙarami fa ya rasu, amma yadda aka ci bahin buhun gero, kuma awu suke yi, yadda suka ciyo bahin buhun gero. Saboda haka idan an yi rasuwa, taimakawa gidan da aka yi mutuwar ake yi da abinci ta yadda za su rage raɗaɗi. Amma yanzu ya ga wacce tafi kowa kuka ita ce za ta fara da kuka to tukunya.
In an jima ya ga ita ce ake kokawa da ita kuma a tukunyar ta ɗiba wa kanta da 'ya'yanta da mijinta. Ita ta je gidan makoki. Jiya jiya ne da aka nuna min wanda hi idan aka ce ana biki a danginsu ko ana mutuwa har munna ke yana tsalle, wai an ɗauke masa tukunya, shi ba zai ɗora ba, ya samu bonus. To la tabaku ala akhi ba'da al-yawm, kada ku ƙara yin kuka akan dan uwana bayan kwana uku nan, abu ya wuce kuma sai addu'a. Rawahu Abu Dauda, ya ce wa isnaduhu sahihin ala shart Muslim, wa akhrajahu Ahmad bi tamamin minhu. Yace Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin cikakke. Yace wa sayati lafzuhu, lafazin wannan hadisin zai zo fi ta'aziyya, a cikin babin da zai magana akan harkar ta'aziyya. Hatta ta'aziyya musulunci ya faɗi yadda ake yin ta. To za mu zo. Yace fi ta'aziyya insha Allah, a cikin ta'aziyya da yardar Allah. Muna da ɗan sauran lokaci mu shiga babi na gaba ko? To bari mu shiga babi na biyar. Akwai waɗansu al'amura guda biyu a cikinsa, in ya so sai mu koda na farko ne, in muka yi na ɗaya kenan sai mu tashi a na biyu a sati mai zuwa da yardar Allah. Saura minti 15? To, biyar.
Bakwai. Bakwai ne.
Eh, da minti 5 ake sallah ko? To bari mu je. Babi na biyar. Ma yajibu ala aqaribil mayyit. Menene ya wajaba? Wannan fa wajibi ne, ba wai ya juzu ba ne, a yajibu ne. Akwai ya hillu, akwai ya juzu, akwai kuma ya jibu. Ya halatta da kuma ya kamata da kuma ya zama dole ma. To menene ya zama wajibi akan makusantan mamaci? Gabar karatu ta 19 ya ce wa yajibu ala aqaribil mayyit hina yablughuhum khabaru wafatihi amrani. Akwai al'amura guda biyu da suka wajaba daga zarar kun ji labarin mutuwar ɗan uwanku. Ya ce al'awwal, lamari na farko shine as-sabru war-rida bil qadari, shine yin haƙuri da kuma yadda da ƙaddarar nan mummuna ta faru ta rasuwa ta rahi. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Haƙiƙa za mu jarrabe ku da wasu abubuwa na tsoro da yunwa, wa naqsin min al-amwal, da kuma tawaya ta dukiya, wal anfus, da kuma rashe-rashen rayuka, was samarat, da kuma ƙarancin kayan marmari. Allah ya ce wa bashirus sabirin, amma ana yi wa masu haƙuri bishara. Allazina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda idan musiba ta same su, hatta musiba ta mutuwa, qalu, his ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. A irin wannan akwai masu cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba raji'un ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba wa inna ilaihi raji'un ba, ilaihi raji'un. Akwai waɗanda suke takwabsu wajen faɗar haka. Da kuma yan kullu nafsin za'iqatul maut, akwai yan za'iqatul maut, to za'iqatu ne, kafin ce ba kafin ba. To nan akwai inda ake kwafsi, hatta a media an mutum zai rubuta mutuwa ya ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya yi raɗin har guda biyu ba ƙarfi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce to ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama. Duk waɗanda suka yi haka, ulaika alaihim salawatun, to akwai gaisuwa ta Ubangiji, jam'in gaishe-gaishe da Allah yake jinjina musu, wa rahama, da kuma rahama. Ulaika humul muflihuna, kuma suna daga cikin waɗanda suka rabauta, masu rabo ne waɗannan. Wali hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, sannan kuma da hadisin Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda ya ce marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi imra'atin inda qabrin wa hiya tabaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce a wajen wata, ya zo wucewa sai ga wata mata a wani kabari tana kuka. Ba a makabarta ba, a wani kabari, saboda su a da ba a makabarta, kawai duk inda aka yi mamata ya ka zaɓi gurin da ya dace ka binne. To ya same ta a wani kabari tana kuka. Fa qala laha, ya ganta tana ta rusu kuka.
Sai annabi ya ce mata ittaqillaha wasbiri, ya ce bayar Allah ki yi haƙuri mana, ki ji tsoron Allah. Faqalat, ita ko matan nan buɗe bakin ta ce ilaika anni, ina ruwanka da ni, fa innaka lam tusib bi musibati, kai baka san abin da ya same ni ba, kawai ka zo kake ban haƙuri. Ita bata san annabi ba ne ba kenan. Qala, sai mai ruwa ya ce walam ta'rifhu, ai bata san shi ba ne. Faqila laha, bayan annabi ya wuce sai aka ce mata huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan da kika gaya masa wannan magana annabi ne. Fa akhadhaha mithlu al-maut, ai sai ta ɗauki wannan magana, ai ita ma kamar mutuwa ce, ta faɗa wa annabi bakar magana. To kaga bata sani ba kenan, da ta sani ta kafirta kawai, to bata sani ba. Fa atat bi babi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta garzaya ta je ƙofar gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, falam tajid indahu bawabina, ta je tarar babu wasu ƴan masu gadi, ba mai gadi, babu albawabin masu gadi babu, kenan akwai aminci kenan. Faqalat, ta ce ya rasulullah inni lam a'rifuka, wallahi ni ban san ka ba. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna sabara inda awwali sadama, a wata ruwayar inda sadamatul ula. Yace ai haƙuri, in aka ce maka haƙuri to yana faruwa ne yayin bugun farko, bugu na farko. In ka yi haƙuri shikenan, to shine haƙuri. Amma sai da aka ja aka ja aka ja, yanzu ba haƙuri kika yi ba, kawai kyalewa kika yi. Eh, kawai kin bari ne, ba yanda zaki ne. A wata ruwayar akwai hadisin da a cikin Riyadu Salihina babu sabari, shine a ciki ta ce ya Rasulallah ban san ka ba amma na haƙura. Sai na ba haƙura kika yi ba, ya asabaru inda sadamatul ula, yi haƙuri yayin da abu ya faru da farko, yana faruwa kawai ka haƙura, eh na haƙura kenan. Amma ba sai an ja an ja ka rasa yadda za ka yi kuma ka ce ka haƙura ba, wannan ba haƙuri ba ne ba. Aka rajahu al-Bukhari. Malam ya ce wasabaru ala wafatil aulad lahu ajrun azimun. Zai kawo dan ƙarin bayani dangane da haƙurin. Yace haƙuri dangane da rashin yara wato yana da lada mai yawan gaske. Wa qad jaa fi dhalika ahadithun kathira azkuru ba'daha. Yace dangane da wannan shi ma hadisai sun zo da yawa, zan faɗi waɗansu daga ciki in ji malam mai littafi. Na farko ya ce la ya mutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alwaladi fatamassahu an-nara illa tahillatul qasami. Nan ya fito tahillatul qasami ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce babu yadda za a yi musulmin da ya binne yara guda uku wuta ta shafe sai dai wannan tahillatul qasam din, sai dai wannan tabbatuwar rantsuwar da Allah ya da ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya, ita ce tahillatul qasam din. Allah ya ce babu wanda daga cikin ku ba sai ya wuce ta kan wuta. Wannan alƙawari ne Allah ya zartar, shi ne hawa tsallaka sarari kenan. To shine tahillatul qasam din. Yace babu wani musulmi da zai binne yara guda uku wuta ta kama shi, dai wannan wuta ta shafe shi, ko ya ji kanyinta ko ya ma ƙetare ta ita, dai in wannan ta halaccin rantsuwa da Allah ya rantse cewa kowa ya ƙetara ta kan wutan nan ta siradi kenan. To sai dai wannan, in dai ka binne yara uku kana kuma musulmi, baka mutu kana shirka ba. Akhrajahu al-Bukhari wal Baihaqi. Sai hadisi na gaba ya ce ma min al-muslimina, babu yadda za a yi ka kasance daga cikin musulmai wanda ya kasance haka ya mutu lahuma thalathatun min alwaladi, a ce yara nasa guda uku sun mutu, to lam yablughul hinsa, musamman ma waɗanda ba su balaga ba, shine lam yablughul hinsa, ba su kai ga balaga ba, illa lillahi wa abawaihi aljanna bi fadli illa adkhalahu Allahu aljanna ko Face sai Allah madaukakin sarki ya shigar da hi aljanna, ya shigar da su aljanna da su da iyayensu da falalarsa da rahamarsa. Qala, hadisin yake cewa wa yakununa ala babi min abwabil janna, su yaran za su kasance a kofofi daga cikin kofofin aljanna. Fayuqalu, suna cewa, fayuqalu lahum, hiya ce da su, udkhulul janna, ku shiga aljanna. Fayaquluna, hiya yaran suke cewa, hatta yaji a abawaina ko abawana, jira muke iyayenmu su zo. Faqila lahum, sai a ce musu, udkhulul janna antum wa abwakum, ku shiga aljanna ku da iyayenku, bi fadlin wa rahama, bi fadli wa rahmatillahi, da falalar Allah da kuma rahamarsa, ku shiga aljanna. Amma sai iyayen sun zamto su ma musulmai ne, sharaɗin kuma ba su mutu suna shirka ba. In suka mutu suna shirka, ko ya'ya dubu ka binne, ba za ma su tuna ka ba ma, Allah ba zai da ma su tuna ka ba, sai kana musulmi, shine sharaɗin. A na gaba annabi ya ce, ayyuma imra'atin mata laha thalathatun min alwaladi, duk matar da ta kasance ko duk mutumin da ya kasance dai tsakanin macen da namijin suka yi rashi na yara guda uku, to kanu hijaban minan nari, waɗannan yaran sun zamto musu katanga daga wuta, za su katanganke su daga shiga wuta, ba su shiga wuta ba. Wannan annabi ya faɗa wa mata ne a makaranta, makarantar mata, wacce wasu suke cewa kafirci ce. To a makarantar matan aure ya faɗa musu wannan. Faqalat imra'atin, sai wata mace ta ce, wa isnani? Qala wa faqala wa isnani, har mai guda biyu ma ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa, ya ce wa isnani, wacce ta binne 'ya'ya biyu ma tana ciki, ita ma za a gafarta mata. Sai hadisi na gaba ima annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha la yarda li abdihi almu'min idza dhahaba bi sayfihi bi safihi min ahli al-ardi fasabara bi thawabi fasabara. Mai a gaban nan ya goge wannan namu. Na? Fasabara bi me? Yawa, fasabara wahtasaba bi sawabin. Eh, wahtasaba ne. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, la yarda li abdihi al-mu'min idza zahaba bi safihi min ahli al-ardi fasabara wa hatasaba bi sawabin dun janna. Tasirin ce. Yace Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda ba ga mumini idan ya zamto an tafiyar masa da shine safihu, idaniyarsa, shine ‘ya'yansa kenan. Kasan su ‘ya'ya ana ce musu samaratul kalbi, kayan marmari na zuciya kenan. To safiyahu ɗin nan kamar ƙurrata ainihi kenan. Min ahlil ardi, daga cikin doron ƙasar nan yana nan mumini yana rayuwa, kuma aka tafi masa da yaransa ko farin cikinsa, fasabara wa tasaba, yayi haƙuri kuma ya nemi ladansa a gurin Allah, to Allah ba zai masa sakamako da komai ba duniyar aljanna face Allah ba zai da saka masa da komai ba ma sai aljanna. Shi ne la yarda din. Allah bai yarda a yi masa sakamako da komai ba sai da aljanna. Ko da wai a ce mala'iku za su ce an ba shi lada kaza, lada kaza, a'a, shi Allah ba zai yarda da kowane sakamako ba, aljanna kawai za a bi mutum. To wannan shine al'amari na farko da ya wajaba ga waɗanda suka samu labarin mutuwa. To ga asani nan, dama mun ce a kansa za mu tahi in Allah yarda. Wannan su ne abubuwan da suka zama wajibi ga wadda Aka yi masa mutuwa, abin da zai fara yi kenan haƙuri da yadda da kaddara. Kuma shi ne aka lissafa falalar ita haƙurin da kuma ladan da suke cikin haƙuri da kuma irin darajar da wanda suka rasa ƙananan yara suke samu a gurin Allah. Ba abun kamun baki ba ne ba. Wata mata ta kamun baki, ni yaran ma ba a bar man, duk mutuwa suke yi. Da kaman kwata ta yi har take kamun baki. Na'am.
Kamar malam, hadisan da muka karanta wasu a baya suna tabbatar da kamar mutum idan ya yi zalunci kuma bai samu ya mai da wannan abin da ya zalunta a nan duniya ba, har sai da ya je bayan ya mutu kenan. Kuma idan ya kasance ya binne yaran wannan guda uku ko biyun ne ko dai makamancin haka, kuma ga wannan hadisin suna nuna mana kan cewa idan ya je zai shiga aljanna, to ya abin zai kasance?
Na'am. Yake tambaya cewa mutum ne ga haƙƙin wani a kansa, kuma ga zancen in ka binne yara uku za ka shiga aljanna. Wani fa daga jin wannan ya iya sakin, ya iya miƙe kafa ya ce hawa ‘ya'yana guda wajen nawa ne suka mutu ƙanana, ai mu ko mu fanta ma kawai me ta abin da magana ma, saboda ya ji an ce zai shiga aljanna tunda ya binne ya'ya uku. To ko ka san akwai hadisin da ya ce hatta shahada idan mutum ya yi shahada, in kai shahada ka san babu mutuwa mai daraja irin mutuwar shahada, amma in dai akwai haƙƙin wani a kanka, wannan shahadar ba ta tabbata ba a kanka, ba za a kai ka wannan rahamar ba sai ka biya wannan haƙƙin. To saboda haka nan ma za ka shiga aljanna. To amma fa shi Allah ba azzalimi ba ne ba, ba zalimin sarki ba ne. Eh, ya sa an ka biya. Kuma cikin rahamar Allah in ya so ka da rahamar, a ranar alkiyama ma zai iya kaddarawa shi wancan din ya yafe maka. Domin akwai hadisin da annabi ya ce mutane biyu za su zo su suna faɗa duk gaba ɗayansu, kowa wannan ya kashe wannan, shi ma an kashe shi. Za su zo su ke faɗa a ran alkiyama, wannan ya zalunce ni, wannan ya zalunce ni. Kuma da lokacin da wancan ya mutu, wannan ba musulmi ba ne ba, shi yana kafiri ya kashe shi wannan a matsayin musulmi, shi kuma bayan wancan ya mutu shi ma ya musulunta. In an zo a ran alkiyama zai kamo ya ce Allah wannan fa shi ya kashe ni, shi kuma dama ya musulunta kuma shi ma. To ne Ubangiji subhanahu wataala zai sulhu a tsakanin sai ce to ai bayan ya kashe ka shi ma ya shirya ya bi ni, saboda haka ka yafe masa sakamakon ka aljanna. Ya ce na yafe masa. Ya ce to yake nan duk ku tafi aljanna da rahamar Ubangiji. Saboda haka kar mutum ya fake da irin waɗannan ya ji kuma ya je ya dinga tabargaza. To idan Allah madaukakin sarki ya ga ka masa karan tsaye, dama shi ne mai rahamar, to sai ya juya ta, don ba wanda ya isa ce masa komai kuma ya juya ta din. Ba a yi wa Allah karan tsaye, ba masa dole. Wani kawai ya ji wani mutumi ya yi wata katobara, sai ya ce masa kai ɗan wuta ne. Nan take Allah subhanahu wataala ce waye wannan ya ga tsakanin bawana da ni? To daga yau na canza alƙalami, ya koma aljanna, kai ka zama ɗan wutan. Eh, Allah lallaba shi ake kawai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.